Kalmar sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau innan Talata, muna 3 ga watan Rajab, hijira halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan Disamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a birnin Bamako na ƙasar Mali, inda a safiyar ina ne shugabannin ƙasashe guda uku na AES suka jagoranci buɗe zaman taro karo na biyu na ƙungiyar AES da ya gudana a birnin Bamako. Shugabannin sun yi amfani da wannan dama domin yin bitar ayyukan ci gaban ƙasashen da ma irin kalubalen da ƙasashen ke fuskanta ta fannin tsaro, tattalin arziki da zamantakewa. Shugabannin sun yi amfani da wannan dama domin buɗe abubuwa na kawo arziki a cikin ƙasashen guda uku, musamman ma bankin nan da shugabannin ƙasashen AES suka haɗa ƙarhi da ƙarhi, musamman na saka hannun jari miliyar 500 a cikin wannan bankin, na yadda wato bankin zai taimakawa wajen bunƙasar tattalin arziki na wayannan ƙasashen guda uku, da gidan TV, wato gidan talabijin da zai watsa shirye-shirye na wayannan ƙasashen guda uku kan manufofi na alkhairi da za su kawo wayewa, musamman ma domin kalubalantar dukkanin wayansu wato kafafen sadarwa na Turawa da ke hargitsa wato hargitsi zuwa ga al'umma. Yayin da kuma ƙasashen suka yi amfani da wannan dama domin bitar abuwan da ya shahi wato yadda za a kawo kwanciyar hankali da wato murkushe masu tayar da kayar baya a cikin wayannan ƙasashen, na kaddamar da wani dakaru, musamman jami'an tsaro da za su yi aiki dare da rana a tsakanin ƙasashen guda uku da ke da ofishi a nan babban birnin Yamai, na yadda wayannan jami'an tsaro za su gudanar da aikin sintiri a cikin wayannan ƙasashen da ma yankin Sahel baki ɗaya. Akan haka ne a ranar yau da aka kaddamar da jawabai iri daban-daban daga bakin shugabannin, kama daga shugaban ƙasar Niger, janar babban janar wato Abdulrahman Tchiani, da Kaftin Ibrahim Traore, da kuma babban janar Assimi Goita mai masaukin baki kuma shine shugaba na wannan ƙungiyar ta AES. A jawabansu dukkaninsu sun yi tuni akan ci gaban da ƙasashen ke samu da kuma ja hankalin al'umma na ƙasashen na AES da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da haɗin kai domin haɗa kai ƙarhi da ƙarhi don fatattakar da kuma yakar dukkanin masu nuhin sharri a cikin wayannan ƙasashen guda uku. Yayin da abokan aikin mu da a hali yanzu ke birnin Bamako, musamman ma darakta na RTN Usman Alhaji Ibrahim, yana daga cikin 'yan jaridu da suka kasance kai tsaye a kafar ORTM ta birnin Bamako domin wayar da kan al'umma kan yadda wannan taron ke gudana. Usman Alhaji Ibrahim ya yi cikakken bayani kan manufofi da aka tattauna da ma abun da ake da nuhin wato girkawa a cikin wa'annan ƙasashen. Ga abin da Usman Alhaji Ibrahim ke cewa.
Wata banki, babban banki ta ƙasashen AES wanda tana zamna a gindinta, babu wani zai zo ya sa katsalanda cikin abin da kasashenmu suke so. Deja tun da yanzu abin da zai ta fara aiki da shi shine miliyar 100, miliyar don 500, miliyar 500 na kuɗi shine za ta fara aiki da shi. Me za a yi da wannan kuɗaɗe? Duka abin da ya shahi proje-proje na cigaban ƙasa na wannan ƙasashen namu su ne wanga banki za ta kula da su kuma ta kiyaye wannan ayyukan a kai su inda ya kamata a aiwatar da su a cikin wannan ƙasashen, ba tare da an yi jiran wasu kuɗaɗe ba wanda za ta so daga wancan banki can na ƙasashen Turai. To wannan rana ita ce muhimmiyar rana wanda yake za ta kawo gudunmawa ƙwarai bisa 'yancin 'yan ƙasashen AES, bisa abin da suke so, bisa cin kashin kansu wajen neman tattala arzikinsu, wajen neman yalwata al'ummarsu da cikin tsanaki ba da wani ba tsangwama. Shi ne nake so mutane a wanga image kin da kuka gani yanzu da suka kaɗan lokaci ya wuce, ita ce ƙasashen guda uku shugabannin sun zo, Ibrahim Traore, le capitaine Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, da le général d'armée na Assimi Goïta na ƙasar Mali, da le général d'armée Abdurrahman Tchiani, presidentin ƙasar Niger, su ne suka zo suka yanke kyallen da ya buɗe aikin wannan Banki wanda za ta kawo yaƙi da talauci a wannan yanki na AES, wanda za su watsa labarunsu yadda suke so, ba sai wani ba ya zo ya musu kwalliya ko ya zo ya shafa musu kashin kaji a ce su saurara kuma a ce su kalla. Daga yau wannan ya ƙare insha Allah. Shine aka buɗe wannan kafofin labari. Dande Liptako radio ne wanda ya shahi ƙasashen uku, Niger, Burkina da Mali. Cibiyar shi, wannan cibiyar radiyon nan tana Bamako. To a yau abin da aka buɗe kuma a yau kinan television AES cibiyar ta tana nan Bamako. Shine aka samu aka kaddamar da bukin buɗe wannan kafofin labari masu mahimmanci akan watsa labari abin da ya shahi ci gaban ƙasar wannan yanki na AES. Na gode.
A gaida Usman Alhaji Ibrahim, darakta na RTN da a hali yanzu ke birnin Bamako. Da fatan za ku kasance tare da mu domin jin sanarwa ta ƙarshe ta wannan zaman na shugabannin ƙungiyar ta AES. Har yanzu a birnin Bamako, inda a ranar jiya ne, wato albarkacin wannan babban taron da ya kai shugabannin ƙasashen AES a birnin Bamako, shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da wata ganawa ta musamman da 'yan Nijar da ke zauna birnin Bamako. Ganawar ta gudana ne a fadar shugaban ƙasar Mali, fadar Kuliba. Shugaban kasa ya musu bayani kan inda aka kwana, musamman ma kan gwagwarmayar da ƙasar Nijar take yi, wanda ya bayyana cewa sanin kowa ne, su ma sun san abun da ake gudanar da shi a halin yanzu, irin ci gaban da ƙasar ke samu a fanni da dama, musamman ma kama daga tsaro, tattalin arziki da zamantakewa da kuma haɗin kan al'umma. Idan mun je a jihar Dosso, inda dangance da kiran da shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta mu ta Nijar na gabas da na yamma, kan wato kiran da ya yi a ranar 4 ga watan Oktoba a birnin Tilaberi, shugaban kasa ya ce yana da kyau mafi karanci a cikin wato kuɗaɗen da al'umma ke mora a cikin aljihunsu da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya bayar da daidai gwargwado domin saka wa'annan kuɗaɗen a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. Akan haka ne shugabar gidauniyar FSSP, Madam Bara Hajiya Rakiya, ke ci gaba da gudanar da zagaye a faɗin wannan ƙasa domin wayar da kan al'umma kan manufofi na gwamnatin shugaban ƙasa, musamman akan wannan gidauniyar. Al'umma na jihar Dosso sun yi abin a zo a gani na tattara kuɗaɗe sama da miliyan 117, wanda ba shine faro ba kuma suna fatan ba shine karo ba. A kamar yadda abokan aikin mu na jihar Dosso suka aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shugaban wannan gidauniyar ta gwamnati, Madam Bara Rakiya Jarmakwai, ta kawo ziyara aiki a nan birnin Dosso a dangance da wayar da kan al'umma da wallaha wannan sabon kuduri na namba 2025 wanda ya shahi ranar 22 na watan Oktoba shekara 2025, wanda ya shahi wannan babban gidauniyar ta gwamnati, musamman na ganin cewa an ceto wannan ƙasar mu ta Nijar. Wannan babban bikin ta karɓi duk illahirin tallabin da al'umma suke nan gaba da, musamman a nan cikin jihar ta Dosso, wanda ya kai kimani wajen miliyan 117 da 166 da 60 da 20. Wannan babban bikin, lokacin da ake gudanar da shi, lalle an samu halartar al'umma maza da mata, wanda su ma sun kawo nasu gudunmuwa ne a dangance da wannan babban gidauniya. Lokacin da magatakarda na barikin Dosso ya ɗauki magana, Adamu Garba dai ya maika gaisuwa da jinjinawa zuwa ga wannan babban bikin da aka kaddamar. Gwamnan jihar Dosso shi ma, Colonel Major Bana Alasan, ya ɗauki magana inda ya mika gaisuwarsa da jinjina da jin daɗi a game da wannan tallabin da wannan al'umma suka ba da, musamman don ganin cewa an ceto wannan ƙasar mu ta Nijar daga cikin wannan tafiya. Duk illahirin tallabin nan da aka kawo, da aka yi lissafi, ya tashi wajen miliyan 117 da jika 166 da dala 60 da 20. Wannan kuma kamar amsa ce daga kira da shugaban ƙasa ya Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi a lokacin da ya kasance a cikin jihar ta Tilaberi. Daga nan kuma aka yi bayani dalla-dalla da illahirin gudunmuwar da wannan al'umma suka ba da, wanda shi kanshi wannan mai kula da fannin ɓangare na kuɗaɗe na jihar ta Dosso ya bayyana yadda aka kawo wannan tallabi. Lalle ita kanta shugaban wannan gidauniya, Madam Bara Rakiya, ta yi matuƙar godiya, inda ta yi godiya musamman da jinjina zuwa ga duk illahirin wannan ƙoƙari da wannan al'umma suka yi a game da ganin cewa su ma sun amshi kira na shugaban kasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Daga nan an tantamna bisa kan abin da ya shahi wannan babban bikin Kuma da wannan tallabi, ina aka kwana, ina aka tashi a dangance da yadda za a tafiyar da wannan babban gidauniya ta gwamnati. A dangance da wannan biki, ita wannan magajiya ta Kware Mai Ruwa ta mu bayani kamar haka.
Ma'anar wanga taron gangami, kira ne na président da an kai lancement Tillabéri na ɗan ƙasa duka ya ce ba da dala 20 kowane wata a samu a taimaka ma ƙasa zuwa ga haraka ceton insécurité, zuwa ga haraka cimaka ne ta kowane fanni dai, saboda a taimaka ma ƙasa, don saboda ɗan ƙasa shi ga taimaka ma ƙasar shi. Kuma duk kowanne mun ka tai wurin shi mun ka ce ba dala 20 kin nan, wallahi da murna da fara'a mutane ke ba mu, da murna da fara'a suke ba mu, tare da masu garuruwa duka mun kai collecte, mun ka yi, sun ka ji daɗi, mun ka zo mun ka kawo na farko lokacin da président zai zawa nan ga Dosso, mun ka kawo na farko. Yau kuma ko muka haɗi musu, muka ce musu za mu zawa mu kawo tare da président, mu gwadi mata abin da muka kawo. Duka ne jimilla muka kawo, muka kawo. Yanzu kuma sai na wani wata in Allah kai muna. Mutane su gane wanga ceto ne ake yi ma ƙasa, taimako ne na ƙasa kenan. Kowa ya kamata, al'umma duka, kowa ya kamata, maza da mata, yara da manya, kowa ya gane taimakon kanmu da kanmu ne. Yau wani bai zauwa ya zo ya gyara mana ƙasarmu, mu da kanmu ne za mu gyara ƙasarmu.
A dangance da wannan ganawa, musamman na wannan kuduri na lamba 2025, ita kanta shugaban wannan babban gidauniya, Madam Bara Rakiya Jarmakwai, ta samu ta gana sakankaninta da wannan kantumomi, kuma da musamman shugabannu na bariki daban-daban, na miƙa gaisuwa da jinjina na magabata na ƙasar mu ta Nijar, musamman sahun gaba shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, a dangance da wannan ƙoƙari na ganin cewa an kawo tallafi na wannan gidauniya da shugaban ƙasa ya kira a lokacin da ya kasance a birnin Tillabéri.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi wato wannan gidauniya ta FSSP, inda shugabar gidauniyar FSSP, Madam Bara Hajiya Rakiya, ta yada zango a birnin Adar, wato jihar Tawa, inda ta kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma kan manufofi na gwamnatin shugaban kasa, musamman akan wannan gidauniya ta FSSP, domin karɓa kiran shugaban kasa, shugaban jamhuriya, da ya kira zuwa ga dukkanin al'umma na gabas da na yamma, da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya yi abin da ya kamata a cikin wannan gidauniyar. Abokan aikin mu na jihar Tawa, Hamsatu Abubakar da Sanusi Fala, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani a Tillabéri ranar 4 ga watan Oktoban shekara ta 2025 da ta gabata ya faɗa kunnuwan masu saurare. A dalilin wannan ya yi babban kira zuwa ga 'yan Nijar na cewa mu haɗa kanunmu, mu zamana tsintsiya maɗaurinki guda, mu koyi yafiya da juriya. Kanan kuma ya ce da a ce ana samun kowane ɗan Nijar ya ba da dala 20, to da ba shakka an tallafa ma sojoji a ɓangare wanda ya shahi sayan kayan aiki domin kare lafiyar mu da kuma ta dukiyoyin namu. Shi yasa tun lokacin da ya yi wannan kiran, sako da lungu na wannan ƙasar tamu ta Nijar, kowanne a nashi ɓangare yana ƙoƙarin ganin cewa ya ba da nashi tallafi domin ceto wannan ƙasar ta Nijar. A dalilin wannan, wadda take ita ce shugaba ta wannan kwamiti na tahiyar da gidauniyar nan ta ceton ƙasa, ita ma dai ta kawo wani rangadi a cikin ƙasar Nijar, rangadin waye ma mutane kai da faɗakar da su da sabbin fasahohin da aka ɗauka a tun ranar 22 ga watan Oktoban shekara ta 2025, musamman a ɓangare wanda shahi wannan gidauniyar ta ceton ƙasa. To dalilin wannan kuma ta yi amfani da wannan damar inda ta iso a cikin wannan jiha tamu ta Tawa, ta isa a garin Abalak, kanan kuma ta tattauna tare da al'ummomi na wannan da'ira ta Tawa da kuma na Bagaruwa da Ƙaura Asha. A dukkan inda ta je, bayan ta yi jawabi ta faɗa ma al'umma sabbin matakai waɗanda aka ɗauka, kuma takan ɗan tattauna tare da su musamman bisa ga wa'annan kuɗaɗen dala 20-20, kuma al'umma sukan sa hannu cikin aljihu su hiddo abin da kowanne hikarhi ya zuba a cikin wannan gidauniyar. Da yake Malam Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita daɗi, sai ku saurari ita shugaban ta wannan kwamiti na gidauniyar ceton ƙasa, uwar gidan Bara Hajiya Rakiya.
Muna so kowa ya gane gidauniyan ceton ƙasa, sojawa sun kafa shi saboda samun incinmu, samun incin ƙasa. Incin ko a fanni uku.
Guda, inci a fannin tsaro, nan ga kuma an san me a aka nan, tunda dai mun ga abu da an yi.
Haba ƙwarai.
Inci a fannin bido abinci. Inci a fannin arziki da tattalin arziki kamar da ku iya ishi mata masu dubara. Saboda shi an aza doka, an sa tsari. Abun da dai ya kamata ku gane bisa doka. Ko doka ya ce kuɗin gidauniyan ceton kasa iri biyu ne. Wanda kai dan kasa ka gane kana kishi ma kasanka, sai ka ɗauka cikin naka albashiri ko zuwa ka tallafa ma gidauniyan ceton kasa. Na biyu shine haraji. Akwai haraji iri, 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 fanni, fanni, fanni da an aza da a samu a tallaba ma sojawa saboda fannin tsaro.
Daga bisani kuma sai mu shaida muku da cewa a dai dukkan inda ta biya, waɗanda suke su ne magajin nan gari na da'irorin da ta ziyarta da kuma wakilai na sarakai na gargajiya da hukuma ta gwamnati da matasa da mata, dukkansu sukan ɗau magana domin kawo goyon bayansu na musamman da wannan fasaha ta ita gidauniyar. Kana kuma sukan ɗauki alkawali na ganin cewa a kowane wata za su yi ƙoƙari zuba dala na 20-20 ko kuma abin da dukkan mutum ya yi ƙarfi saboda a tallafa ma soji, saboda suka ce kwanciyar hankali ita ce ci gaba na ƙasa.
To ko dai su ma daga nasu waje al'umma na yankin Hamdallahi da ke cikin jihar Tillabéri a ranar yau inda ne suka shirya karatu na Alkur'ani mai girma, inda suka yi amfani da wannan dama domin bayar da gudunmuwa zuwa ga mataimaki na farko na shugaban gidauniyar FSSP, wato Bara Amadu. Sun ba da wannan gudunmuwar ne ƙarƙashin jagorancin magabata na bariki da ma na gargajiya. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Ƙaramar hukumar Hamdallahi kenan da ke cikin gundumar Kollo ta jihar Tillabéri, da ke da tazarar kilomita 30 daga babban birnin Yamai. Al'umma na wannan garin na Hamdallahi a wannan safiya sun yi abin a zo a gani na tattara kuɗaɗe sama da sefa miliyan 4 domin saka su a gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP. Mataimaki na shugabar gidauniyar FSSP Dambra Amadu shine jagoranci karɓar wannan gudunmuwar. Yayin da wannan gagarumin bikin da ya haɗa su na mika wannan gudunmuwar, sun yi amfani da wannan dama domin karatu na Alkur'ani mai girma gami da sallah da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo kwanciyar hankali da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Bara Amadu, a yayin da yake jawabi na godiya zuwa ga al'umma na wannan gari na Hamdallahi, ya bayyana godiyar magabata na ƙasar Nijar sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, yayin da ya bayyana cewa wannan ba shakka yana daga cikin iya wuci da kuma yi wa kai da al'umma na wannan garin na Hamdallahi suka yi. Yana fata zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ba iya na Hamdallahi su yi koyi kamar yadda na Hamdallahi suka yi na karɓa kiran magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yayin wannan gagarumin bikin ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Ko dai daga nata waje shugabar gundumar Kollo ta bayyana jin daɗinta da kuma yin kira zuwa ga dukkan al'umma da take jagoranta da su ƙoƙarin ganin cewa sun bayar da haɗin kai don samar da zaman lafiya da tsaro da ci gaba mai ɗorewa, yayin da take fata zuwa ga dukkanin al'umma ba iya na Hamdallahi ba, su ma su yi koyi da wa'annan al'umma na Hamdallahi domin ganin cewa sun bayar da tasu gudunmuwa. Yayin da shi ma daga nashi waje Kaftin Inusa Haruna Mamman Ade na wato ƙaramar hukumar Hamdallahi ya bayyana cewa al'umma na Hamdallahi na tsaye-tsayin daka domin ci gaba da karɓar kira na magabata na wannan ƙasa. Yana fata zuwa a gare su da su ƙara jaddada goyon bayan da suke badawa dare da rana wajen bayar da haɗin kai, samar da zaman lafiya, tsaro da ci gaba mai ɗorewa. Ya bayyana cewa shi na tsaye-tsayin daka domin ganin cewa al'umma sun bayar da haɗin kai don keto wannan ƙasa tamu ta Nijar a wannan yanayin da magabata na wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, tare da mambobin gwamnatin sa, musamman Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, da suke ƙoƙarin ganin cewa sun kare martaba ta wannan ƙasa tamu ta Nijar. Mu dai tuna muku da cewa wannan ƙoƙarin da al'umma na Hamdallahi suka yi ba shine farau ba, kuma suna fatan ba shine ƙarau ba. Sun yi koyi ne akan kiran da shugaban ƙasa ya yi to a ranar 4 ga watan Oktoba na 2025 da ya yi a garin Tillabéri, musamman ma inda shugaban ƙasa ya kira zuwa ga dukkanin al'umma da kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya yi iya abin da ya kamata na bayar da daidai gwargwado domin saka wannan kuɗaɗen a fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin ƙaƙanikai a ko da yaushe.
Dangance da kokowar gargajiya da ke gudana a birnin Adar, wato jihar Tawa, da take a matsayin karo na 46 da ake gabatar da ita a hukumance. Akan haka ne abokiyar aikinmu da a hali yanzu ke birnin Adar, Balkisa Mamani Isaka, ta yi amfani da wannan dama domin gudanar da wata ganawa ta musamman da mai martaba sarkin Tawa, Alhaji Muhammadu Musa, kan jin asalin ita wannan kokowar gargajiya da ke gudana a halin yanzu da ke haɗa kan al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar, ba iya a kada mutum ba. Wannan kokowar, ta bakin mai martaba, tana haɗa zumunta da danƙon zumunci tsakanin dukkanin al'umma na gabas da na yamma. Ga yadda hira ta wakana a gaba abokiyar aikinmu Balkisa Mamani Isaka.
Ita kokowa tsohon zance ne da tsohon tsari irin na mutanen da. Shi ne muka zo kuma muka iske muka hau bisa gare shi. Kullum ana modification har Allah sa an ka kai yau, an ka kai wurin da masana sun shiga cikin tsarin kokowa kuma sun nuna ma mutane ga irin yadda ya kamata a yi kokowa, kuma ga irin da kowa da kowa rayuwa ta yarda da kokowa. A kan wannan ne Allah da iko ne ƙaddara an ka taho bisa ga wannan, da wannan tsari ake tahe har bisa hazil yanzu. Da can kokowa abin da ake yi, ko mutum guda yake da ƙarfi sai zo sai ya ɗauki mai gunduwa. Kun san dai gunduwa? Gunduwa wannan gangami da ake kiɗin 'yan kokowa da shi. To sai ya ɗauki gunduwa ya taho yawo, kaman in ya fita daga nan Tawa, shina taya har shi kai Doso, ko kuma in ya yi gabas shina taya har shi kai Maraɗi ko Damagaram. Sai ya zan ƙaura, kowa ya yarda ya amince mai ƙarfi ne. To a kan wannan ne ake yin tsarin kokowa, kuma mutane su ba da goyon baya. Da an zo gidan sarki an ka faɗi ga wani ƙaura can na gari kaza ya taho da makaɗan shi na gunduwa. In aka zo aka taru, sai maƙarfanta su hito masu ƙarfi, kowa ya zo ya ce mishi, "Ka fito muyi wargi." Sai su hito su kama. In ya kada shi, shi kenan, shina nan dai har yanzu ƙaura ne. In kuma Allah ba da sa'a, cikin waɗannan da suka hito suka yi wargi suka kada shi, to kuma shi daga nan sai ya naɗe kaya nai tare da makaɗan shi su komo gida. To tsarin kokowa haka yake tahe har Allah ya kawo mu yau inda an kai organizan kokowa aka maida ta ɗaya daga cikin wasannin gargajiya wanda mutane suke sha'awa su yi kallo. To har 'yan takarda suka zo suka tsara ita kokowa ga yanda ya kamata a yi ta. To Allah da iko ne ƙaddara bisa wannan ake har Allah ya kawo mu yanzu. Saboda ko da wane lokaci mutane suna kira ga wannan, mutane su ji tsoron Allah. Kokowan nan waɗanda sun ka tsara ta ba su samun komi cikinta, ba su da kuma komi. Abin da shike ciki an tsara ta ne don a samu kwanciyar hankali da haɗin kai da kuma gane ma juna da 'yan uwanci. Amma in ya zan ana hasala, ana yin wasu abubuwa waɗanda ba su da amfani, har ana buƙatar ma a kirayi wata jiha bisa ga wata jiha ana ƙabilanci, to wannan abu ya zan ɓanna kuma bai zan abin da za a sha'awa a ganin shi ba. Don duk abin da ka jawo fitina, to shi ma hitina ne.
Kuma Allah ya la'anci mai fitina, kuma mai fitina bai kai ga biyan buƙata duk abin da ya yi ku. To shi ne muke kira ga 'yan kokowa, suwa Allah, suwa annabin Allah, su san abin nan wasa ce, haɗin kai ne na 'yan uwanci ake nan gayi. Ba a son mutane su zan wanga yayi nan, wanga yayi nan. To ba za a samun biyan buƙata ba cikin irin waɗannan abubuwa.
To madala masu kallon sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Talata, sai kuma gobe Laraba ta bawa ranar samu abokan aikin mu za su zo ɗauke da wasu labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Abdulwahab Sabi da ke kan gidigamshi da ya sada ni da ku, Samira Mamudu ta haɗa hotunan, ni kuma shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibale da Bagi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Shugabannin mu sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, Ubangiji ya dafa musu, ya kare su, ya ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasashen namu na AES da Nijar da ma duniya baki ɗaya. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.